Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku shirin nan na Himma da Mata, shirin da ke tattauna batutuwa da suka shafi mata tun daga kan zamantakewa, aure, tarbiyya, haƙƙin makwabtaka, ilimi, siyasa da dai sauransu. Sunana Nasiba Adam Idris, kuma ni ce zan ja ragamar gabatar da shirin. Amma kamar yadda muka saba, ba ni kaɗai ce da ke gabatar da shirin ba, akwai wato abokiyar aiki na da ke gabatar da wannan shirin tare. Bari ba ta dama domin gabatar da kanta. Barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum, sunana Zara Abubakar Galadima.
Na'am. To a wannan a yau cikin maudu'in namu a cikin shirin zamu duba ne akan wato siyasa. Duba da yadda wato a siyasar zaɓen shekarar 2023 yake ƙara gabatowa, inda yanzu muke duban kwanaki 5 ko abin da bai kai haka ba gabanin zuwan babban zaɓen. Za mu yi duba akan batun wato dama da ya kamata a ce in aka ba mata, wani irin huɓɓasa ke ganin za su bayar, wani irin gudunmawa za su bayar, wani irin huɓɓasa za su yi a cikin gwamnati ko duk wani abin da ya shafi ci gaban al'umma baki ɗaya. Misali, abin da ya sa na faɗa haka, za ki ga cewa misali kamar ko zaɓe ne, za ki ga mace ta daka sammako ta tafi, za ki ga mace da ciki, mace tana shayarwa, mace kaza, wata ma ba lafiyar su amma fita za ta fita domin ta je ta ga ta kaɗa ƙuri'a ko wani abu. Haka kuma a ɓangarorin misali wajen asibiti da wasu abubuwa da dama, shi ma za ki ga mata suna gurin kuma suna ba da gudunmawa da sauransu. So amma duk da haka, in kika duba system ɗinmu ko kuma tsarinmu na gwamnati, za ki ga cewa mace har yanzu mata mu dai muna baya, har yanzu mata muna baya.
Tana baya.
So shin ana ganin cewa ba za mu iya ba ne, ko kuma a'a ana ganin ba mu kai mu yi ɗin ba ne?
Haka ne. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai yadda kika faɗa, Hajiya Nasiba, shine mata na da gudunmawa sosai da suke takawa. In kika duba ba tun ma zamani na yanzu ba, in kika duba ko ta fannin addini ne, zaki duba zamanin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai mata da suka ba da gudunmawa ma addini.
Mm. No.
Akwai mata da ake zuwa filin yaƙi da su, wanda su ne zaki ga idan mutum ya ji ciwo za su wannan, su suke dahuwa.
Mm.
So kin gani tun ya ɗauko asali ma, ba cewa wai yanzu ba ne mata suke ba da gudunmawa a cikin sha'anin ko siyasa ko kuma sha'anin addini.
No.
Mace na da gudunmawa sosai. Mace in ka ba ta dama, abin da za ta yi abin ba a cewa komai. Saboda menene? Farko ita leadership dama ya fara ma tun daga gidanta. Ita tana da, za a ce tana da wasu a ƙarƙashinta, ta san yadda za ta sarrafa nan, ta san yadda za ta sarrafa nan.
Mm. Mm.
So in kika duba sai kiga kuma muna da a cikin, kamar aka ce muka duba ƙasar mu Najeriya, za ki ga akwai mata da dama da suka ba da gudunmawa a cikin siyasar Najeriya. In muka duba za mu gane cewa lallai mace tana da gudunmawa, kamar a ce ina su wannan su Queen Amina, kin ga ta ba da gudunmawa sosai wanda har yau tarihi yana wannan da ita.
Mm. Magana.
Akwai su Funmilayo Kuti, kin gani mata ne amma sun ba da gudunmawa sosai wanda har yau in kika duba tarihin mata a Najeriya za ki samu suna daga ciki.
Mm. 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 Na'am.
To saboda haka mace tana da gudunmawa sosai da za ta bayar. Kamar yadda kika faɗa, sassafe za ki ga mace ta tafi tana neman sauƙi ne, tana kuma mu matan yawanci su ne majority wanda suke ɗan ba da gudunmawa musamman lokacin zaɓe. Shi yasa za ki ga yawancin masu kamfen suna shiga har gida-gida, saboda matan su za su iya sa maza su fito, su za su iya sa 'ya'yan su fito, sannan su ma su fito.
Mm. Mm.
So kin ga mace ta taka gudunmawa nawa a cikin gidanta kawai.
Ta uku. Mm.
Kin gani ɗanta ya fito, mijinta ya fito, ya ita kanta ta fito.
Mijinta ya fito, ita ma kanta ta fito.
To kin san kusan an samu mutum uku a ƙarƙashin ta.
Mm. Mm.
To saboda haka yawanci daman ne ba a bayarwa, sai a riƙa ganin kamar mace ba za ta iya ba, ko kuma tana da rauni, ko kuma irin su mazan kamar ko suna ganin bai kamata a ce mace ta ɗan yi mulke su ba ne ko wani abu. Amma ba wai sai mulki ba, akwai irin gurare da ya kamata a ce an baiwa mata yanda su ne za su ba da matuƙar gudunmawa. In kika duba kamar lokacin akwai wata wacce ta yi minista na wannan Ruƙayyatu Rufa'i, education, ta ba da gudunmawa sosai musamman lokacin da aka zo maganan girls child education.
Mm.
So ita wannan minista ta ba da gudunmawa, kin ga mace ce.
Mm.
In kika duba akwai su Hajiya Amina Abdullahi wanda tana nan a menene Majalisar Ɗinkin Duniya. In kika duba su Okonjo Iweala, su akwai mata da yawa waɗanda gudunmawar da suka bayar ma maza ba su ma ba da ko kwatankwacinta ba.
Mm. Na'am.
So akwai gurare sosai da ya kamata mata su fito su ba da gudunmawa, kuma in sun fito ɗin damar ce ba a ba su.
Na'am, to kamar yadda kika faɗa yanzu, kin yi misali da wasu mata wanda kika wannan ɗinsu, amma irin wannan matan za ki ga tsuntsunto shi ba su da yawa saboda ba su da yawa, musamman kamar kin ga su Ngozi Okonjo-Iweala, su Amina Mohammed, in aka zo nan jihar Plateau akwai wato su Pauline Tallen ga su nan yawa.
Pauline Tallen ga su nan ƙwarai da gaske.
So za ki ga cewar matan ba da yake ba su da yawa, tsinto su ma baya wahala tsama.
Ba yawa. Tsirari ne, eh.
So me yasa wai ba a so a ba mace wannan damar ne?
To
Shin mu mata ne ba ma fita mu nuna cewa za mu iya, ko kuma mata in mun fito mata ƴan uwanmu ba sa goya mana baya ne, ko kuma su mazan ne suka raina wannan din mu gazawa mu suke ganin cewa a'a ai in har musamman harkar siyasa, in aka zo harkar siyasa kawai ya fi ƙarfin mace, suna ganin kawai eh wai ba hurumin ki ba ne.
ba Eh, a ce mace ba huruminta ba ne, ba inda ya kamata ta je ba ne. To wallahi da hira ne in kika duba ga kamar yanzu Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga ita ma ƴar gwagwarmaya ce kuma tana ƙoƙari inda za a ba ta dama haƙiƙa Hajiya Naja'atu ba ƙaramin al'amari za ta yi ba, kuma kin ga tana son ci gaban mata.
Gwamnatin siyasa ce.
To na farko yawanci matan na tsoro. Musamman in mata aure ce yawanci tana ƙarƙashin miji ne. To yaushe yawancin maza ba su da ta dama musamman akan siyasa, namiji ba zai yi wuyar gaske ki ga ya ba wa mace dama ta fita ai gwagwarmayar siyasa da ita, masu yi kaɗan ne ba su da yawa. Sannan yawanci matan kuma tsoro. Wasu tsoro na hana su, zaki ga kamar akwai irin akwai threatening ɗin mutum haka, ana barazana, za a ce ai kamar za a ɓata mata suna kaza kaza kaza, to akwai tsoron wannan.
A barazana.
Na uku kuma sannan akwai maganar kuɗi. Yawanci in kika duba siyasar mutum yanzu ta koma magana ce ta kuɗi. To in kika duba za ki ga form kawai da mace za ta siya ta contesting abu, za ki ga an ce miki miliyan kaza. So ina ta samo wannan kuɗin? Da a ce ana siyasa ce ta kamar su Aminu Kano da ake ɗauko mutum daga talauci kawai a san yawwa a ɗora shi a masa ƙuri'a, to mata za su ba da gudunmawa ba kaɗan ba.
Kawai a zo a bashi position.
To amma kin ga waɗannan abubuwa uku sun kange mata daga zuwa su nemi wani matsayi ko a dama da su a siyasa. In kika duba waɗanda suke cikin ma, in kika duba irin maganganun da suka sha kafin suka toshe kunnensu, suka toshe idonsu, suka kai wannan matsayin, abin ba a cewa komai.
To me yasa duk wannan abubuwan aka tashi samun issue, wato ko ƴan matsaloli haka, za ki ga cewa a arewa ne aka samu, an fi samu akan matan Bahaushe? Ye mun san muna da addini kuma muna da al'ada, amma kuma shi addinin mu addini ne mai sauƙi kuma ya ba da kusfa kusfa, mataki mataki ne da komai za a bi da shi.
Eh. Mm.
Idan muka koma kudu za ki ga yawancin ana samun ƴan siyasa wanda suke fitowa, za ki ga in a gwamnati ne, in a ɓangaren ilimi ne, in a ɓangaren ayyuka ne da wasu abubuwa, za ki ga akwai mata.
Eh, sosai mata. Mm, mm. Mm. Duk suna ba da gudunmawa.
In fact a kasuwa ma kina tashi miji ya tafi, mace ita ma ta tafi kasuwa.
Eh, sosai. Sosai sosai.
So kusan matan su suna dama a cikin abubuwa.
Sosai sosai.
To mu a nan idan muka cire batun addini, tunda ai ba za ki zo dama kisa kina mata aure ki fito kina abu kamar ba mata aure ba, so dole ke ma kisa akwai matakan da zaki buɗe.
Mm, mm, mm. Akwai limit, eh, ƙwarai da gaske.
To amma akwai wata al'ada ne da take ƙara dakushe mu wanda muke ganin cewa kawai ana ganin wani ma za a yanzu sai ka bar matarka tana aiki, sai ka bar matarka ta kai har ƙarfe kaza, irin wannan abubuwan.
Eh. Al'ada ta ba da gudunmawa sosai a ciki, yanda in kika duba musulunci bai hana mace ta nemi kuɗi ba, bai hana mace ta yi wani abun, duk dai abin da kamar a ce bata keta wa addini haddi ba, to musulunci bai hana ta ta yi ba.
Wata ke
To sai al'ada kuma ta zo ta ba da gudunmawa. Al'ada ta yadda ne kawai matar Bahaushe ta zauna a gida. Ta zauna a gida sai abin da mijinta ya kawo mata shine kawai, to shine kika yadda aka a nan ne ke ce mace ta gari. To al'ada ta ba da gudunmawa sosai. To an zo an ɗan samu wayewa, an samu karatu, an fahimta, yawanci addinin ma ya zo ya sake fahimtar da mutane cewa al'adan nan a cire ta, mace tana da rawar da za ta taka a al'umma, tana da rawar da za ta taka a duk inda take. Matuƙar za ta kare 'yancin kanta da 'yancin addininta da kuma 'yancin menene ƙasar ta gaba ɗaya. To amma still a in kika duba al'adan nan har yanzu tana taka rawa. Domin yawanci mu kamar yadda na gaya miki an fi gane cewa mace kawai ta zauna a gida 24 hours tana gida kawai sai abin da miji ya ɗauko ya kawo. To kuma in kika duba rayuwar gaba ɗaya ta zo ta canja yanzu, yawanci ko su mazan a gida suna buƙatar gudunmawar mace.
Ta canza.
Akwai abubuwa da dama kamar yadda na baki reference na Nana Khadija, ta ba da gudunmawa sosai lokacin da dukiyarta a addini.
Da dukiya na.
To kin gani ya kamata ba wai ma a ce sai a ko wani society ko wani abu, a cikin gidankin ma kina buƙatar ki ɗan riƙa yin wani abu da zai zama in ran da miji bai da shi kina ba da gudunmawa. To zaki gani wani ko sana'a kike a gida ma bai so. Akwai matan da suka iya kitso, suna lalle, suna abubuwa, sai kiga mazan suna hanawa, wai ba za a shigo musu cikin gida ana yi ba. Kuma sai kiga irin wa'innan abun ma in ma addini ne ya yarda, saboda zaki ga wannan mata da mata ne ma ake yi, babu maganar wai ko hulɗa da maza ko wani abu, amma sai kiga mace tana nan.
Wani namiji.
In kika duba mu a society zaki ga ko shago mace ta buɗe sai kin ji maganganu. Dan salon ɗin nan zaki ga mace ta buɗe tana gyaran gashin mutane, amma in kika ga wasu sai su ɗauke shi wani iri daban. Zancen sai ya riƙa faɗa. To yawancin mata za su fito suna irin wannan haka, dama dole in dai kika samu namijinki ya goya miki baya, to dole kawai sai dai ku toshe kunne. In ka toshe kunnen ka, kai ka san tsakaninka da Allah ga abin da zaka kuma ga taimakon da zaka kawo, to dole ya zama kawai ka toshe kunnen ka da duk wasu masu maganganu, saboda ko me zaka yi dama a rayuwa sai an yi magana, ballantana a ce matar Bahaushe 'yar arewa ta fito.
Fito kaza, kin san ita nata daban ne.
Nata daban ne. To duba da wannan magana da kika yi, tunda in muka ce ma maganar siyasa, kusan zan iya cewa mun ɗauko wani babban mataki wanda zaki ga ma mazan ma Hausa ma ba su cika san ana ba ma sa san ana taɓa gurin nan saboda ba musamman arewa kar ma a taɓa wannan gurin.
No go area ne ma kamar ma matar Bahaushe arewa no go area ne kawai. Shi yasa matan ma in kika duba ba su zuwa gurin.
Ba sa zuwa gurin. To mu dawo ma kan matakin farko mana, sai ki ga namiji yana cewa mace shi ko kuma ya kai ta ko wani abu, ban yadda wani namiji ya ganki ba, ban yadda namiji ya duba ki ba, in ba likita mace kar ki je, ki dawo ki tsaya sai ta zo, haka dai abubuwa da wani. Amma kuma shi fa wannan mutumin ne wanda za a ce bari yarinyar ka ta je ta yi karatu, ta gama secondary school, ka barta ta ci gaba da jami'a, ta je ta zama misali ko ma'aikaciyar lafiya ko likitan, kuma shi ne dai zai zo ya ce shi bai zai yadda ba shi sai aure, amma kuma ya fi kowa buɗe baki ya ce baya son wani ya duba mishi mata sai wannan.
Tabbas.
Kina ganin cewar duba da zamani yanzu ya zo, duk da dai ana samun ci gaba, an dan samu, ba za mu kwatanta da baya baya ba, yanzu mata suna fita suna dan neman ilimi, amma fa har yanzu fa da matsalar fa, har yanzu akwai irin wannan matsalar.
Ce da baya ba. Sosai. Akwai sosai ma, akwai sosai.
To ya kike ganin in dai ba a magance irin wannan matsala matakin farko ba, balle na har a zo ga batun an ma samu wayewa da budewa da za a zo matakin siyasa? In muka haɗa kan kika duba misali kamar yanzu nan America, Joe Biden da mataimakiyar shi Harris, za ki ga ciwon gaba ɗaya ai abin da akwai bambanci saboda su suna da ci gaba da sauransu.
Ina. Eh. Akwai bambanci duk da dai sun fi mu ci gaba, sun fi mu ci gaba ba kaɗan ba.
To amma kuma mu sha'awar mu shine nan gaba ya kasance a ce ai kai ma mace matarka yau tana da wani mataki da za ta bayar a cikin al'umma da guda.
Al'umma, eh, abin alfahari ne.
To idan a matakin ilimi ma ka tauye ta, ina kuma ga irin wannan mataki, wani irin jin haka zaki ga irin wannan mazan?
To, kisan aka ce dai al'adan nan dai ita ce har yanzu take ta daƙule mu, al'ada, al'ada, al'ada.
Mm.
Amma in kika duba kamar maganar karatu, a ce yanzu akwai mutumin da bai so matarsa ta je karatu ko 'yarsa ta je ta yi wani karatu. Kai, kamar akwai matsala saboda menene? Sai na kama akwai matsalar ƙwaƙwalwa.
Mm.
Saboda in kika duba ko malamai suna magana akan cewa ku bar 'ya'yanku mata su je su yi karatu, ku bar 'ya'yanku mata su je su yi karatu, ku bar 'ya'yanku mata su je su yi karatu. Saboda menene? An gano cewa mace na ba da gudunmawa ba kaɗan ba in ta yi karatu. Na farko akwai 'ya'yanta, na farko akwai, na biyu akwai al'ummar da take zama da ita.
Mm.
Shi kanshi mijinta in ta yi karatu za ta fi jin daɗin zama da shi. Kuma makarantar karatu ba wai sai an ce sai kin gama jami'a za ki yi aure ba.
Mm.
A'a, akwai yanzu an zo matakin da za ki gani mace wata a JS3 ake mata aure, amma mijinta zai ba ta gudunmawa ta je.
Mm. Mm.
Wallahi na ga wacce ta zo har sai ta zama associate professor kuma duk daga gidan mijinta.
Mm.
Na ga wacce ta zama doctor daga JS3 ne. So mazan ma daga mazan ne yawanci abin da ya sa mutane iyayenmu sai su ce ba za ki aure ba, za ki aure ba sai kin gama ko kin fara. Saboda wani kina zuwa gidan wannan maganar ta ƙare.
Haka ne.
To kin gani akwai matsala. Amma in har maza za su riƙa ba wa mace gudunmawa cewa ta je ta yi karatu, zahiri za a canja al'amura da dama, musamman fannin lafiya da fannin ilimi.
Na'am.
Mata na taka rawa ba kaɗan ba. Saboda in mace na gurin fannin lafiya za ki samu ana samun sauƙi, bare mu yadda addini ya yadda sai mace.
Mm.
To za ki ga mata na ba da gudunmawa.
Mace ta
In kuma aka dawo kamar fannin a ce koyarwa ne ko wani abu, to yaronka zai samu abu biyu ne fa. Zai samu tarbiyya sannan ya sami ilimi. Saboda mace in tana koyar da yaro sai kin ga tana gyara masa tarbiyya, abubuwa da dama kafin a ce kuma ta ɗora daga ilimi.
Malama Zara, an ce wai idan bera da sata to daddawa ma da wari. Wasu matan ma da halin su da yasa mazan suke musu wannan tsaurin da wannan.
Akwai, akwai wannan sosai.
So ina ga abin da za mu tattauna kenan idan muka dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu a dakace mu nan dawa. Idan muka dawo shirin namu na Himma dai Mata zai dora.
Unity TV. Unity TV.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity. Unity. Unity.
Ne a cikin shirin Himma da Mata, inda yau muke tattauna batu akan gudunmawar da mata za su iya bayarwa a cikin al'umma ɓangaren siyasa da sauran fannoni ma na rayuwa idan har an ba su dama. To barka da dawowa, Malama Zara.
To barkanmu Malam Nasiru.
Na'am, kafin mu tafi muna batu cewar ga dalilai ga dalilai ko ga irin abubuwan da ya kamata a ce an ba mata za su yi. To amma mun yi batun cewa idan bera da sata, daddawa da wari, za ki ga akwai matan da su suke ba da kafa, su suke kawo zargi, su suke wani abin da zai sa namijin ma kwata-kwata sai ki ga an cire mishi sha'awar yadda da matar shi.
Mm. Eh, daddawa ma da wari zahiri. Mm, mm, mm. Ya mace ta yi karatu ko ta yi aiki, eh sosai akwai wannan.
Namiji ya yadda da ke, ya baki ki je ki, amma sai ki ga akwai wasu abubuwan da yake kawo.
Mm. Akwai mata da yawa gaskiya zahiri za ki ga mazan sun yadda sun ba su dama su je su ba da gudunmawa ko a'a aiki ne, a'a karatu ne.
Mm.
To wallahi in kika je sai ki samu kuma abin da suke yi daban.
Mm.
Yawanci sai ki je ki samu macen ba ta riƙe darajar aurenta, ba ta riƙe, in mai aure ce kenan, ba ta riƙe darajar aurenta ba.
Mm. In mai aure ce. Mm.
Yawanci to dama an fi samu ai ga matan auren, tunda yawanci kina da miji akwai abubuwan da ya kamata ki tsare.
Mm. Mm.
Kin gane, ba kamar a ce wacce ba ta da aure ba.
Tabbas. Mm. Mm.
Wacce ba ta da aure in ta yi ita nata definition ɗin daban akan ke mai aure.
Daban haka akan ke mai aure, tabbas.
Yauwa, to za ki ga ba a tsare mutuncin auren, ba ki tsare mutuncin mijinki, sai kuma wasu kuma sai ki ga ya zo da raini.
Mm.
Kamar mace sai ki ga tana raina mijinta, tana nuna masa bai isa da ita ba. Kin ga akwai irin wa'innan illolin. To wasu in suka ga haka, wani ko daga abokin shi ya gani, to ana kawo masa mata sai ya ce a'a.
Mm.
Despite the fact da cewa dai ba kowa ba ne zai yi irin haka.
Mm. Mm.
To amma dai yana da kyau mu ma mata idan aka ba mu dama, to ya kamata mu zama kuma masu daraja mazajen mu.
Mm.
Shi dai baki daman nan ai kusan kamar shi ne ƙashin bayan da ya zama duk abin da kika zama shi ne sila.
Tabbas. Kika zama shine sanadi. Mm.
To saboda haka yana da kyau a ce in namiji ya baki dama ya zama kin tsare aurenki, kin tsare mutuncinki, akwai 'ya'yanki ma, kin tsare mutuncin 'ya'yanki, har iyayenki kin tsare musu mutunci.
Mm.
So in za a riƙa samun haka, mata a riƙa wayarwa da kai cewa zahiri in kin tafi gurin aiki ko in kin je makaranta, ba kin je ƙawance da wani ba ne, ba kin je hira da wani ba ne, ba za a hana ki gaisa ba. Maybe a ce ina ga ko irin course mate ko wani abu, a ina gajiya ba gajiya ta raba ki da mutum dole tun da ana tare.
Mm.
Amma akwai wasu ɗabi'u da ke kanki in kika je kika gani zahiri kikan ma maza uzuri cewa dan da ba su sun bar mata, sun hana matansu su je karatu ko su je yin aiki.
Mm. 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 Mm.
Za ki ga wata da colleague ɗinta in ana tare sai ki ga abin kamar matarsa.
Mm.
Wani abubuwa dai da za ki gani babu daɗi haka nan wanda za ki gani musulunci bai yarda da shi ba, wanda ko da ba musulunci bai yarda da shi ba ne, a hankalce irin na ɗan adam aka ce miki kina da aure. To akwai abubuwan da ba sai an ce kar ki ba.
To ya kamata. Mm. Tabbas.
Ke ma kin sani bai dace ki ba. So saboda haka yana da kyau a ce mata mu ma idan muka tashi muna dan kamar kina representing miji, ke ce kamar wakiliyar shi a bayansa.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga za ki wakilci ko dole yana da kyau ki wakilci na gari. To yana da kyau duk ran da aka gan shi, in aka ce ga mijin wane, sai a ce a matarsa ko mutuniyar kirki, matarsa kaza kaza kaza.
Tabbas.
Ba a ce in aka ga mijinki kawai ana cewa ai ga mijin wance ya zo, ko da a school ne ko na abu, a riƙa dama mijinta kenan, ai yana ƙoƙari, matarsa kaza matarsa in sai ki ga shi magana yana da irin zagayowa haka.
Mm. Mm.
Wallahi sai ki rasa ta ina mutum zai ji irin wannan maganganu ko da bai san mutane ba, sai ki rasa ya za a yi wani ya tracing nashi har ya ji ya gaya mishi.
Mm.
So yana da kyau mata mu riƙa irin kiyaye mutuncin kanmu da kuma mutuncin al'adarmu da addininmu.
Na'am, to idan muka dawo duba da cewa musamman tunda muna magana ne akan matan aure, za ki ga cewa mace akwai abubuwan da ake expecting a kanta da yawa.
Mm.
Akwai nauye-nauye a kanta, kuma mu a haka kuma muna magana cewar yes, ana buƙatar a bata dama, kuma still bayan nauyi na gida da na al'umma da na dangin miji da ƴaƴa da na kuma da yake kanta, kuma tana buƙatar ta fita still ta ba al'umma wata gudunmawa idan tana da damar yin haka.
Mm. Hidindimu. Mm. Mm.
To wannan ɗaya na daga cikin matsalolin da shi ma mazan ba su so mace ya kasance sun saka mata wannan dama, saboda miji zai ga cewa daga zarar ya bata wannan dama shikenan, bata da lokacin shi, bata da lokacin 'ya'yan shi, bata lokacin 'yan uwa da duk wani sha'ani.
Mm. Haka ne.
Kullum ta ce meeting, musamman in 'yar siyasa ce ko kuma irin manyan professoci ko doctor ko wata babban lecturer, za ki ga cewa kullum in bata research tana tunanin gobe tana da early kaza ko kuma tana da meeting kuna da so maza da yawa za ki ga dalilin da yasa ba sa son su ba wa mata wannan dama ne.
Komai. Mm. Eh, haka ne. Mm.
Kina ganin matan mu muna overdoing ne cewa saboda muna wannan matsayin ba ma seta abin yadda a ko yaya ne muna da lokacin iyalanmu, ko kuma a'a aikin ne ke zuwa da haka?
Mm, mm. Eh to yawanci dai tunda za ki duba ki gani yawanci kamar sukan ce programming ne.
Mm.
In kika tashi kin san me za ki yi ƙarfe 8 zuwa kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza. Dole za ki sama maka iyalinki lokaci mana. Tunda iyalin nan naki ai su suka sa kika zama wannan, musamman miji shine na farko.
Mm. Mm.
Musamman ko ba a gidan shi kika yi karatu ba, barin ki da ya kika tafi kina aiki wallahi dama ce.
Tabbas.
Da ilimin naki da komai in ya ce ba za ki ba, haka za ki haƙura ki daƙile ko kuma a haƙura da auren.
Haka ake haƙura. Mm. Mm.
To kin ga akwai matsala kenan.
Mm.
So barin kin da yayi ma kika.
Kika je kina yin aiki, to kin ga ba ƙaramar dama ba ne. To yana ya akwai abin da ya kamata ya dace a bashi, musamman lokacin shi, karki wasa da shi lokacin da zai ci abinci bai kamata ba.
Abincin shi.
Amma a ce wai dan kawai kina aiki ya zo gida wai sai dai a riƙa oda saboda kina da kuɗi, kamar akwai raini a nawa fahimtar kenan. Kawai ke dan kina da kuɗi, kina karɓan salary, so in ya zo yana buƙatar zai ci wani abu, eh, so bai kai ba sai ki ce ai kin yi oda, wato kuma kin yi oda bai sai complain ba saboda da kuɗin ki kika yi oda.
Bai isa a kike ki dafa mai ba, sai dai a mishi.
Ai yana buƙatar ke ɗin nan ne ki zo ki dafa masa abincin. In ba bai kamata a ce wai sai an yi oda ko kuma a ce wani ya zo ma sai a ce ba abinci, ga tea ko ɗan wannan Indomie na fama na masifa.
Ko a sa mai aiki, maza da yawa ba su son masu aiki suna musu girki.
Ko kuma ehen, maganar mai aiki gwara da kika ɗan taɓo mana shi, sai a zo kawai shi ya dawo gida yana zaune, wancan miƙo kaza, wancan miƙo kaza, mai aiki ne za ta serving miji daɗin abincin da ya sani na mai aiki ne.
Mm. Mm. Mm.
So gobe kuma in ya ce yana son mai aiki sai ki ce dan me?
Sai a tada duniya, hankali tashin hankali ya tashi.
Ai bai baki isa ba ma, dama kishiyar ki ce, ke ce baki lura ba, tunda in kika duba ita take masa komai.
Mm.
To saboda haka in one way or the other ai kishiyar ki ce dama, bai dai nuna ba ne sai lokacin shi kuma da ya gane a'a, to ai wannan ita ce ma matar da zan zauna da ita.
Komai hidiman shi ya koma hannunta. Mm. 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 Mm.
So yana da kyau mata ta zama irin duk abin da take tana da lokacin mai gidanta, dole ta ware mishi lokaci, research ko menene kina yi, akwai lokaci, ai ba the whole day zaki zauna ba, kina da lokacin yaranki.
Mm. Mm.
Akwai mata da yawa da na sani suna da ilimi, suna da babban matsayi, amma kika je zaki samu suna da alaƙa mai kyau tsakaninsu da iyalinsu da mazajensu.
Lokaci. Mm. Mm.
Zaki ga akwai lokacin da ake warewa, wannan lokaci ne na miji. Ko phone call ne zaki ga sun kashe shi, za su ce ba sa son wani kira saboda tana ba wa mijinta attention.
Mm.
In kuma ‘ya'yanta ne ma still zaki samu in kika ga relationship din sai ki ta mamakin ma a irin aikin da take har tana da irin wannan lokaci da take samu mana iyali. To kamar yadda na faɗa da farko, abun programming ne. In kika programming yadda zaki zauna da iyalinki, wallahi sai kiga komai kin yi shi kuma kin lura da iyalin naki yadda ya kamata.
Mm. Na'am, na'am. To kuma mu dawo kan batun 'ya'ya, tunda kin yi magana cewa duk da kin ce programming ne, amma zan so mu ɗan ƙara nutsawa akan maganar, tunda kin san akwai wanda irin waɗannan matsayi ko kuma wannan damammaki take samun su a lokacin da yaran suna wani irin age ɗin da suna buƙatar iyayen a kusa da su.
Mm. Mm. Suna ƙanana, tender age, iyaye. Mm.
So ta ya mace za ta iya haɗa irin wannan biyu, can ana buƙatar ta, nan ana buƙatar ta, wanda ma yaran in sun girma wannan saka ido ne, amma lokacin da suke irin wannan kina buƙatar saka ido da lokacin ki da komai naki, kuma sannan ga wani kuma hidima ta hau kanki.
Mm. Eh dama. So komai naki ma.
So yaya mace za ta iya haɗa wannan biyu don ganin cewar garin bata sake reshe ta kama ganye ba?
Eh sosai da gaske akwai abubuwan da musamman in yara suna ƙananan nan, shi yasa zaki duba yanzu yawanci mun saki tarbiyyar mu, nannies ne suke mana tarbiyya.
Mm. Mm. Nannies.
Sai ki ga yaro ya shaƙu da nanny, sai ki ga ke kina magana wallahi ba zai ji ba, nanny na cewa ya bari zai bari saboda ya shaƙu da ita.
Mm. Mm.
Sannan kin ɗauko mutum baki san halin shi ba, kin tafi kin bar shi da ƴaƴa maybe a ce awa 8 ko awa 10 yana tare da ƴaƴa, to ke har minti nawa kika zo kika samu da ƴaƴa, kin dawo fa kin gaji.
Mm. Mm.
To akwai ni kamar ma nakan ce in dai har yaran suna ɗan ƙanana ne, akwai abubuwan da zaki haƙura da shi don ki zauna kawai ki duba ƴaƴanki, saboda dama ita rayuwar iyali sadaukarwa ce.
Mm. Sacrifice, ka sadaukarwa. Mm. Mm.
To in kika sadaukar da wannan dan iyalinki, shi kuma Allah zai dube ki. Ta yiwu yaran suna tasa sai Allah ya baki abin da baki ma yi tunani ba.
Mm.
Ki ta tunanin dama okay, ashe Ubangiji zai iya min haka, kin gane? Saboda menene? Ke ma kin sadaukarwa da iyalinki. Saboda gaskiya kamar yadda kika faɗa, akwai lokacin da yara suna buƙatar iyaye.
Mm.
A ce yaro ɗan shekara 4, 3, yaro bai san ɗumin uwarsa ba.
Mm.
Ya tafi makaranta, ya tafi madarasa, ya dawo nanny ce. Sai ki ga ma sun dawo ko kina zaune sai kawai sun wuce sun tafi gun nanny.
Haka ne?
Ta cire musu uniform, ta gyara su, ta ba su abinci sun ci, saboda kin gane ne a rayuwa shi ɗan adam halitta ce kawai yana son mai kyautata mishi.
Mm. Kyautata mishi.
In kika duba ko dabba ne, ki bashi yau ki bashi gobe, jibi in ya zo gunki zai zo.
Mm. Mm. Mm.
To bari a ce ɗan adam da yake da nutsuwa yake gani yauwa yau da gobe ta ga.
Hanki ƙwaƙwalwa. Mm. Yau da gobe. Mm.
To akwai abubuwan da gaskiya ni ma ina faɗa cewa idan har kin ga zai iya cin lokacinki akan ‘ya'yanki, wallahi in dai har mijinki na providing abin da ya kamata, akwai in dai rayuwar waje ce ki haƙura da ita.
Mm. Mm. Mm.
Allah zai iya miki sauyi da abin da ba kya tunani wa'innan lokacin yaran kuma suna ma buƙatar hakan, shi ma mijin na buƙatar hakan.
Mm.
To kuma shi kanshi in ya duba irin sacrifice da kika yi, wallahi duk wani abu da ya zo miki ba zai miki baƙin ciki akai ba, saboda ya ga shi ma kin sacrifice ma iyali. To kin gani, dan akwai gaskiya lokacin da Uwa ita ce take kawai lokacin uwa ita ce 'ya'ya na buƙatar ta.
Mm. Mm.
'Ya'ya na buƙatar ki, ki duba su, ki ba su abinci. Yawanci za ki duba irin son da 'ya'ya suke, ba wai kawai don ka haife su ba ne.
Mm.
Har da irin wannan kyautatawan, ki ba su abinci, su ga kin yi can, kin yi can, sai ki ga kawai ɗa na tausayin ki saboda irin wannan hidima da kike mishi.
Mm. Haka.
To amma a ce an fita tun safe, a ce yara kuma ƙanana ne, gaskiya akwai matsala babba.
To, mu dawo kan batun kuma kariya ko kuma wani abu na ci gaba wanda mace za ta iya shiga ta yi wannan, za ki ga yawanci wasu iyaye, duba da cewar a da ba a yi ba lokacin iyaye da kakanni, za ki ga cewa idan kin ga mace ta fito a cikin wani abu ana dama ita har duniya ta santa su, za ki ga ana cewa ai baban ta riƙaƙƙen ɗan boko ne, irin tsoho irin wannan kaƙida, yawwa, tsofaffin yan boko ne, shi yasa ba abun mamaki ba ne in an ga mace a gidan tana abu kaza.
Eh, tsofaffin 'yan boko ne, eh, eh. Eh, za a ce a ai su gidansu ma kaza ne, za ki ga har an pointing gidan, an ma gidan tabo.
Na'am, yawwa, amma gidan ma da tambari, yawwa.
Eh, ai su wa'annan dama 'yan boko ne, eh, haka ne.
Gidansu kaza ne, exactly. To yanzu kuma ana ta samun ci gaba da sauransu, amma kuma har yanzu matsalar shine za ki ga wani lokacin ma ya tana so ta yi wani abu ko kuma ta fito ta yi wani abu. Misali dai mu ɗau maganar siyasa, tunda ita ce dai abu da muke kyamata, musamman arewa ake kyamata a ga mace ta shiga harkar.
Mm, mm, mm,
So amma za ki ga misali maybe mace tana da vision, tana da wani abu da take so ta ga ta yi shi wanda zai kati ko da a level ɗin ne yau, amma sai ki ga uwa tana ɗaya daga cikin wanda take fara daƙile mace, ba ma a je kan uban ba ma, tun daga kan uwan.
mm. Daƙile ta. Eh, haka ne. Mm,
So wani irin kira ki ga irin wannan mata? Domin ina ga kamar cewa in kika bata support, kuka bata, ko da wai bata fito ta zama wata abu a ɓangaren siyasa ba, ko da a makarantar da take ne ta fitar da abin da take da shi, ta ɗan yi wani abin da zai kawo ci gaba.
mm, mm, mm.
Akwai project, akwai abubuwa da yawa da ɗalibai ne wasu mata suka fara yi, wanda daga baya sai dai wasu manya su karɓa su zo su buɗe shi su gyara shi, amma waye farko wannan ne.
Gobe za a tuna da ita. Mm. Su zo su karɓa ya zama project, haka ne. Sai ki ga ɗaliba ce, sai ki ga eh.
So ba wai lallai sai ta fita ta ji wani abu, wata kuma daga gidanta, tunda yanzu Allah kama wani lokaci da mace in tana da ilimi a gida ma zaki abin da duniyar tana hannunki ne yanzu zaka yi.
Mm, mm. Ga duniyar gizon nan, kamar yanar gizon nan sosai.
To wani iri kira zaki yi ga irin wannan matan?
Mm.
Ba na ce iyayenmu ba ko in ce kakanninmu ne, tunda mun taso wani lokacin iyayen mun ga wani lokacin, yawwa.
Mm, to yawanci zai zama iyayen ne da kakannin. Mm.
So wani irin kira zaki yi su gane cewar ci gaba yanzu ba wai yana nufin sai ka fita ba, ko wanne ci gaba ne sai ka fita ka yi mingling da maza, sai ka a gidanka ma zaka iya abin da zaka taimaki mutane, ka taimaki al'umma baki ɗaya.
Da maza ba sosai sosai. Mm. Mm. Sosai, ai kamar dai abin da na gaya miki ne, al'ada ce.
Mm.
Domin kina mace tana nan da yarinyanta tana ɗauko wani abun da ya ɗan saɓa ma ɗan al'adu haka.
Al'adu da
Za ki ji maman tana kar ki ja mana damuwa, a dangi ma za a yi da mu.
mm, haka.
Daga dangi za ta fara.
Daga dangi shine farkon.
Kina so dangin babanki su kore mu ne?
Mm.
Kina so kaza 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 ne? To sai ya zama 'yar kawai sai ta zama irin abin ya fita a ranta ma. Wata ko an ce ma ta zo ta yi, tunda right from day one maman ta criticizing abin ta, sai ya zama irin kawai ta abin ya fita a ranta.
Mm.
To yawanci za ki gani abin da ya kamata iyaye su yi, matuƙar dama abin ba wai ya saɓa ma ƙa'idar addini ba ne ko wani abu ne, ki riƙa ba ta support kamar yadda kika faɗa, ba sai mace ta fito ta buga poster ta yi wani abu ba.
Tabbas. Mm. Mm.
Akwai gudunmawa da dama da mace take bayarwa a cikin unguwarta ma. Ba sai ta ba. Akwai wata mata a unguwarmu, wallahi tana burge ni, gashi ba wai ta yi karatu ta wani abu ba ne.
Mm.
Amma idan wani abu ya faru aka ce ana ɗan neman taimako, wallahi sai kiga tana bi gida gida, za ta mobilizing mata a ɗan harhaɗa kuɗi a yi waye waye, sai abin sai kiga to inda wannan ta yi karatu wani irin gudunmawa za ta bayar.
Mm. Ta yi karatu kuma wani irin wannan zaka bayar? Mm.
Haka za ki ga in yara ne suka yi abu za ta kira, ita ne sulhu, ita ne su abin, sai ya baki irin sha'awa, to irin dama wannan irin a ce ta yi karatu wani irin gudunmawa za ta bayar.
Mm. Sha'awa. Mm.
So yana da kyau a ce iyaye in yarinya ta ɗauko abin da ya kamata a yi a ɗan riƙa ɗan supporting ɗinta, saboda menene?
Supporting ɗinta. Mm.
Ba mu san gobe ba.
Haka.
Ta yiwu ko wa'annan shuwagabanni duk da suke position ɗinsu, iyayensu ba su san za su kai wannan matsayi ba.
Tabbas, tabbas.
Su ma ba su san za su kai wannan matsayi ba.
Mm, mm.
To baka san inda yaron zai tsaya ba, bai kamata ka daƙile shi ba. Yana da kyau idan ka zo sai ki fara involving iyaye mahaifinta.
Mm, mm.
Wance fa na ga kaza take so, wance na ga kaza take so, to me ka gani?
Mm. Mm.
To daga nan za ku ɗan fara a hankali a hankali, kafin wani lokaci sai ku ga Allah ya tabbatar da abin da ita take nufi ɗin.
Na'am, to Malama Zahra, kasancewar lokaci, masu kallon mu na san kuma ba za ku so mu dakata a nan ba, amma kuma lokaci ne, muna aiki da lokaci, da hakan lokaci yayi dole zai za mu katse. A daga ƙarshe a gurguje cikin saƙon ɗaya, me zaki ce da masu kallon mu?
To abin da zan iya cewa shine ya kamata mu mata mu tashi tsaye musamman akan 'ya'yanmu, musamman 'ya'ya mata.
Mm.
Ilimin 'ya'ya mata ba ƙaramin tasiri yake da shi a al'umma ba.
Na'am, to a madadin ta ni Nasiba Adam Idris kuma nake cewa sai a tara wani makon idan Allah ya kai mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.